Bari ɗauko muku tarihi. A 1498 Vasco da Gama, in kana jin Vasco da Gama da ake ta gaya muku, ake gaya mana a tarihi, shi ya fara gano route na kasuwanci daga Portugal zuwa India. Ƙarya ne. Bayan musulmi an kore su daga Andalus a 1492, zamanin King Ferdinand da matarsa Isabella. Iqra'u tarikh. Shekaru 8 a 1492 ƙasashen Turawa su Portugal da Spain da Faransa suka tura Vasco da Gama don ya je wai ya tono kabarin manzon Allah, ya sace kabarin. Amma sai suka fake a ya je ya gano the route of trading ne. A hanyarsa ta zuwa mai yi musulmi a Gujarati ta India. Iqra'u tarikh. Kuma ko kun san sai da tawagar Vasco da Gama sai da ta kai har Jidda a lokacin? Sai da ta kai yankin da muke ɗaukan ihrami, Rabigh, Juhfa. Juhfa ga ta na Rabi tsakanin Jidda da Madina. Shine miƙatin mu mutanen West Africa da Syria misali. Sai da kai wurin. Cikin rahamar Allah, cikin sarakunan musulunci, wasu na cewa Mamalik. Wasu suka ce la. Cikin sarakunan musulunci da ya ji wani labari ce la hadha lan yakuna abada. Qabru Muhammadin liyamuta kullum minna. Kowannen mu sai da ya mutu. Nan take mobilizing soja ƙarƙashin Shahabuddin Lu'lu'i, ka taɓa jin labarinsa? Mutumin Misra. Yace hayya ala jihadi ya muslimun. Fatharraku fadhhabu, suka tadda su. A lokacin da muke da izza, lokacin da muke da matsayi, lokacin da in mun yi addu'a za ta keta samaniya, amma yau fa zunubi yayi ƙasa da mu. Astaghfirullah. Mun samu kanmu kan yadda muka samu kanmu. Zunubi ya ci kanmu, girman kai yayi mana tsiya, ha'inci da gulma da yaudara da rashin haɗin kai, har tsakanin malam babu jagora na malami suna ƙwaya ɗaya. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila imami. Wallahi suka yi suka tinkare su. Shugaban wannan crusade din, Salahuddin, ya ce kowa na yafe masa amma ban da kai, za ka tafi lahira yau. Ba su samu nasara ba. Wa raddallahu kaidahum kufrahum, da makircinsu. Ah, yau abin da Allah ya sauka musu kenan. ‘Yan Tattar, ka taɓa jin labarin Tattar da Mughal? Wa ma adraka ma Tattar sun faɗo ma Baghdad a 1258 a kalandar Bature, shekara ta 1258, kafin yaƙin Ainu Jalut, lokacin da Saifuddin Qutuz ya gama da su a 1260, shekaru 2 daga baya, shekara ta 556, kafin a haifi Ibn Taymiyyah da shekara kusan 7. Dan daga baya ya ga yaƙin, ya shiga cikin fagen yaƙin a yaƙin Shakhab. Sai da ta kai Ibn al-Qayyim yana faɗa cikin Nuniya, a cikin kwana 40 suka kashe musulmi miliyan 1.800. Tattar! Wallahi har mutane suna cewa kai ko tashin kiyama ne zo a lokacin. Tattar jikan Genghis Khan, yanzu ƙasarsu ita ke kira Mongolia. Ina Mongolia take? Suka yi ta'addanci, suka ci naman musulmi. To sai malamai suka ce a wannan lokacin in yana son ya je Madina zai je, ba wani ƙarfi gaban shi a lokacin. Mutane suka shiga, har mutane da yawa sun mutu a Damascus saboda ɗoyi da warin gawa na mutum kawai. Iska ta lalace. Haka suka yi wannan ta'addanci. Tattar, ina Tattar suke? Ina Genghis Khan suke? Wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ƙarshe Allah ya gama da su a hannun mutum ɗaya, Saifuddin Quds, a yaƙin Ainu Jalut, 25 ga watan Ramadan 1260. La ilaha illallah.